Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, wannan bidiyo yana da alaƙa da siyasa ta da kuma amsa ga masu cewa in fita daga cikin sha'anin siyasa, da kuma amsa ga masu cewa har yanzu da abin da nake a Kwankwasiya ba a neme ni ba, da kuma amsa da masu cewa wato kenan so nake a neme ni. To zan ba da amsa akan duka wannan gaɓoɓin a wannan bidiyon, kuma kowa zai ji matsayata, har masu bani shawarar cewa in fita daga siyasa in tsaya akan abin da nake na da'awa gwargwadon yadda na iya. Abu na farko, kamar yadda na amsa wannan tambayar, dukkan wanda ya kalli program ɗina da Freedom Radio, an tambaye ni wannan ya aka yi na sa baki a sha'anin siyasa. Amsar da zan bayar a nan ita ce wacce na bayar a can, cewa siyasa, in dai na fahimci kalmar siyasa a yau, ita ce wato hanyar da muka zaɓa mu ringa zaɓar shugabanni, wato hanyar da muka tsayar wacce ita ce hanyar da za mu ringa zaɓar wanda za su shugabance mu. Wannan hanyar ita ce siyasa a yau. To idan wannan ne siyasa, sai na ce akwai abin mamaki mutum mai cikakken hankali ya kallo na ɗalibin ilimi na addini ko na zamani ya ce siyasa bata dace da shi ba. Domin idan ka ce siyasa bata dace ga mutumin da kake ganin yana da addini ba, wato kana so ne ka ce bai kamata masu addini a ringa zaɓo shugabanni da su ba. Duk wanda ya ce masu addini ba da su ya kamata a ringa zaɓo shugabanni ba, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, abin da yake nufi shine a ƙyale jahilai wawaye su ringa zaɓo shugabanni. Wa'yannan kuma shugabannin idan an zaɓo su, ba iya wawayen za su shugabanta ba, za su shugabanci har masu addini. Abin nufi, idan ni malami ne, na ce ni ba zan siyasa ba, bata dace da ni ba, wato na ƙyale jahilai wawaye su je su zaɓo wanda zai shugabance ni. To ai a lokacin na fi jahilan jahilci. Ban sani ko mutane suna fahimtar wannan hausar da nake yi. A lokacin da kake jin kai kafi kowa hankali, kafi kowa ilimi, don haka kai siyasa bata dace da kai ba, ta wawaye ce. Kuma wannan wawayen, saboda ka san dai a constitution, ko 'yan sholi ne suka dangwala ƙuri'a mafi rinjaye, to za a zaɓi wanda suka zaɓa ɗin nan ya zama shi zai shugabance ka, har kai da baka yan sholi. Haka ne? Ko 'yan giya, 'yan wiwi su suka dangwala ƙuri'a mafi yawa, to za su ba da dama a fitar da shugaban da hadda kai zai jagoranta. Ina ganin ya fi kama da rahin hankali idan malami mai addini ya ce bai dace a yi siyasa da shi ba. Wani zai ce a'a, ai malamin ya je ya dangwala amma kai ya sa baki a siyasa. Yanzu idan masu hankali, masu ilimi ba su ce ga wanda ya kamata a zaɓa ba, to so kake a ƙyale wawaye su yi amfani da wautar su su yi zaɓe? Masu hankali, masu ilimi kar su ce da wawaye ga wanda ya kamata ku zaɓa. Ya dan uwa, a lokacin da siyasan malami za ta zama aibu shine lokacin da ya zama ba gaskiya yake gaya wa mutane ba, abin aljihunsa yake karewa. Ya zama cewa ni Abu Salma ina cewa a zaɓi Kwankwasiya, amma ba dan Kwankwasiya ta fi cancanta ba, sai dan abin da nake samu a cikin Kwankwasiya. To a lokacin ne na yi siyasar da bata dace da ilimi ba. Wannan shine amsa ta farko. Ku fahimci cewa ina shiga siyasa saboda na san in ma ban shiga ba, shugaban da za a zaɓo zai shugabance ni, zai shugabanci iyalina, zai shugabanci kasuwata da gurin ibadata, duka zai zama ƙarƙashin ikonsa. Lallai ku shugaban da zai shugabance ni, shugabanci gidana, shugabanci iyalina, shugabanci wajen ibadata da kasuwata, ya fi cancanta in sa hannu a zaɓo wannan shugaban da ni. Kuma idan ina da fahimta mai kyau, akwai buƙatar ne sharing ɗin wannan fahimtar tawa zuwa ga wanda ba su fahimci abin da na fahimta ba. Wanda suke cewa mu fita daga siyasa, idan suna faɗi ne tsakaninsu da Allah ba don wata hassada ko don ba siyasar su muke yi ba, ina da yaƙinin wannan amsar za ta gamsar da su. Dan ina yin zato na cewa masu cewa mu daina yin siyasan nan, ina da yaƙinin ba 'yan Kwankwasiya ba ne. Da a ce jam'iyyarsu nake yi, lallai ba za ta ce bai dace da ni ba. Wannan zato nake yi, Wataƙila zai zama haka, wataƙila ba haka ba, amma ga zatona, wanda suke cewa ka dai siyasa bata dace da kai ba, Abu Salma, ina da yaƙinin 'yan adawar Kwankwasiya ne. Da ba dan Kwankwasiya nake yi ba, wannan tunanin ba zai zo musu ba. To mu ji tsoron Allah. In zaka bi mutum shawara, kakkai amfani da ƙiyayyarka ga wani. Wannan na farko kenan. Abu na biyu, ko shakka babu, Kwankwasiya ba wani abu take bani ba, ba kuma taimakon alƙawarin bani wani abu ba. Kuma a yanzu ina maimaitawa, ban san ofis ɗin wani mutum a Kwankwasiya da ya samu mukami da zan je in ce na san ofis ɗinsa, don haka ni ma zan ɗan samu wani abu ba. Lallai ba wani alƙawari ko aljihuna nake wa ba. Don haka mai tunanin ci da addini muke yi, shi ma idan yana faɗin haka ne dan bai fahimci abin ba, ba dan ƙiyayya ba. To yanzu gashi ina faɗi da bakina, wallahi ba wanda ya ɗauki nauyi na koyi min alƙawari. Ina yin Kwankwasiya ne saboda a fahimta ta, in dai ba siyasar zaka ƙi ka zama wawancan da nake ambata a baya ba, in dai za ka yi siyasar, a fahimta ta fa nace, ba lallai ya zama na fahimci daidai ba, ku fahimta. To ni a fahimta ta, in dai za ka yi siyasar, babu siyasa a yanzu da ta dace da mutumin da ike kishin al'umma sama da ɗariƙar Kwankwasiya. Kuma ko Kwankwasiya sun neme ni, dan akwai wanda suke cewa so kake a neme ka kenan. Idan an neme ni dan na samu amfanin da ake samu a cikin siyasa, lalle shi kansa Kwankwason na gani ya ce ladan siyasa a duniya ake samu. In an neme ni dan na samu wannan ladan da ake samu a duniya, ina maraba da wannan kuma zan ji daɗi a matsayin ɗan adam. Amma ku tara hankalinku ku ji, ko an neman a Kwankwasiya ko ba a neme ni a Kwankwasiya ba, muddin Kwankwasiya tana tafiya ƙarƙashin jagorancin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, bisa a irin aƙidinsa da irin kihinsa da irin ra'ayinsa, in dai ba wani aka samu wanda ifi Kwankwasa wa'annan siffofin ba, to ina tabbatar muku da cewa in ka ga na bar Kwankwasiya, to sai dai in siyasar zan bari gaba ɗaya, wanda kuma ni ina ganin barin siyasar gaba ɗaya yayi nesa da hankali. In dai ina yin siyasar, to ni ɗan Kwankwasiya ne. In ku zan bar Kwankwasiya, to sai dai in na samu gazawar Kwankwasiya bisa ga abubuwan can da nake mata zato, ko kuma suna nan a yanda suke amma wani ya bullo wanda ya fi su, to zan koma can. Amma a haka dai a yanda ake a yanzu, ban san wata siyasa da ta fi ta Kwankwasiya tsafta da kishin al'umma ba. Ba ina nufin siyasar Kwankwasa kamar ta Sayyidina Umar bace, a'a, iya da laifuka da bukatun kansa da ra'ayi, duk na yarda da wannan. Amma magana nake akan da baƙin ƙirin ƙwara baki-baki, to Kwankwaso shine yafi haske in an auna da sauran waɗancan masu duhu ɗin. To a bisa ga wannan ra'ayin ne nake cewa ni ɗan Kwankwasiya ne, kuma Kwankwasiya ta aƙida. Kuma dama na gani ɗan Kwankwasiya dama galibi ana yin Kwankwasiya ne saboda aƙida da ra'ayi, ba don me za a samu ba. Ni ina so ma in rufe zance na da cewa a yanda na fahimci Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da yanda na fahimci kihinsa ga al'umma, ko da haraji ake biya in an yi Kwankwasiya, to zan zauna. Ba wai a ringa bani wani abu ba, ba wai a neme ni ba, in ma ba a neme ni ba, in haraji ake biya a zauna a Kwankwasiya, zan ringa biyan haraji in zama ɗan Kwankwasiya. Da haka ka ajiye maganan ma a neme ni a ban wani abu, ni zan ringa biyan haraji in zama ɗan Kwankwasiya. In dai kuma kishin al'umma kake yi, siyasar da kake ba dan aljihunka kake dan a neme ka ɗin ba, to za ka iya biyan haraji ka zama ɗan Kwankwasiya. Kuma da yawa 'yan Kwankwasiya suna biyan haraji ɗin, domin za ga ɗan Kwankwasiya zai iya biyan kuɗi a aljihunsa ya ƙarfafi tafiyar, kaga ya biya haraji, kuma ba alƙawari aka yi za a dawo da su ba. Wannan ce siyasa ta daraja ta mutunci, wacce kuma ga tun kan a haife ni ko kuma tun ina ƙarami siyasar ta taso har yanzu bata canza ba, wannan darajar ta tana nan shi Kwankwaso. Da haka wannan bayanin bai ƙare ba, amma dan ka bidiyon duk da haka yayi tsayi, a yi haƙuri, iya ɗauke da muhimmin saƙo ne, shi yasa yayi tsayi, a yi min afuwa. Amma dai idan akwai buƙatar na ƙara yin wani bayani, to wata rana zan ƙara yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.